Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa jami'an gwamnatin Amurka da Ukraine za su ci gaba da tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ɗin da Rasha. Bayan kotu ta tura magajin garin Istanbul na Turkiyya kuma babban abokin hamayyar shugaba Erdogan gidan yari, ya ce siyasa babu gudu ba ja da baya. A filin Lafiya Zinariya za ku ji alamomin cutar amosani da kuma hanyoyin magance ta.
Mafi matsalan da suke da shi ne ƙaiƙayi, sai ku ga ƙaiƙayi yana damun su har ma suna tsawwala cikin mutane in sun shiga. Sannan wasu daga cikin su kuma za ku ga fuskan ta lalace, za ku ga irin baƙi haka duka, wasu da damɓara damɓara.
To muna kuma tafe da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma yanzu ga labaran duniya. Jami'an gwamnatin Amurka da Ukraine za su haɗu a Riyadh domin ci gaba da tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ɗin da Rasha. Mai ba da shawara kan harkar tsaro na fadar White House Mike Waltz ya ce za su tattauna batutuwa da dama, ciki har da makomar yara 'yan Ukraine da aka tsallaka da su wasu ƙasashen. A makon da ya gabata ne Rasha ta amince da buƙatar Amurka na dakatar da kai hare-hare kan tashoshin makamashi na tsawon kwana 30. Sabon Firaministan Canada Mark Carney ya buƙaci a gudanar da zaɓen wuri-wuri a wata mai kamawa. Za a kaɗa ƙuri'a ne a ranar 28 ga watan Afrilu. Ya ce ya nemi da a gudanar da zaɓen 'yan majalisun ƙasar ne domin samun cikakkiyar sahalewar jama'a ta hanyar zaɓe da ƙarfafa mulkinsa. Mr. Carney ya ce 'yan ƙasar na fuskantar matsin da ba a taɓa shiga ba sakamakon matakin da shugaba Trump ya ɗauka na ƙaƙabawa ƙasar haraje-haraje.
President Trump claims that Canada isn't a real country.
Ya ce shugaba Trump ya ce Kanada ba ƙasa ba ce ba, yana son ya karya mu saboda mu koma ƙarƙashin Amurka, amma ba za mu bari haka ta faru ba.
He wants to break us so America can own us. We will not let that happen.
Jagoran 'yan hamayya a Turkiyya Ekrem Imamoglu ya bayyana ɗaurin da aka yi masa da hukuncin siyasa ba tare da shari'a ba, inda ya kuma yi alkawarin ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. An dakatar da shi daga matsayinsa na magajin garin Istanbul bayan da aka kama shi a hukumance ake kuma tuhumar sa kan laifukan da suka shafi rashawa. Sai dai magoya bayansa sun bayyana matakin da bita da kullun siyasa.
The judge refused to rule on charges related to aiding terrorist groups because he has already been arrested on corruption charges.
Wakilin BBC kenan yake cewa alƙalin ya iya yanke hukunci kan abin da ya shafi ɗaukar nauyin ta'addanci saboda tun da farko an kama shi ne bisa zargin rashawa. Kama babban abokin hamayyar shugaba Erdogan ya haifar da gagarumar zanga-zanga a manyan biranen ƙasar. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Alamu na nuna cewa 'yan tawayen M23 ba su cika alkawarin da suka ɗauka na janyewa daga garin Walikale na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba. Mazauna garin sun ce mayaƙan na nan cikin gari bayan kwashe sa'o'i 24 da bayyana cewa za su janye daga garin. Sai dai masu ba da agajin gaggawa sun shaida kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa ba a sake musayar wuta da sojojin Congo ba. Papa Roma Francis ya koma fadar Vatican bayan kwashe sama da mako 5 a asibitin birnin Rome, inda aka yi masa maganin cutukan da suka shafi numfashi. Kafin a sallame shi ya bayyana ta tagar asibitin.
This was the first time he's been seen in public for more than 5 weeks after going through the most serious health crisis of his papacy.
Wakiliyar BBC ta ce wannan shine karon farko da aka gan shi a bainar jama'a bayan shafe tsawon lokaci yana jinya mai tsanani. Papa Roman bai gama warkewa ba, amma kuma yanzu ba shi ɗauke da cutar sanyin haƙarƙari wato limoniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato takwarana Haruna Ibrahim Kakangi.
Haruna, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To barka dai Haruna.
Ya azumi, ya ƙishirwa kuma?
To alhamdulillah, gashi nan ana ta fama. Azumi Ya kusa tafiya.
Ya kora. Baƙo zai yi halinsa kenan.
Kwarai da gaske.
To sai mu ci Allah ya ba mu alherin da ke ciki.
Amin.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba bari mu shiga cikin labaran. Ina ganin labarin farko da za mu fara dubawa, Haruna, shine labarin wani kare da aka ce shine ya fi kowane tsada a duniya da aka saida a wannan makon.
To. Eh, yanzu za ka ji kila kuɗi tsagwagwa.
Kwarai, domin kuwa an saida shi ne a kan kuɗi rupis na Indiya miliyan 50.
To.
Wanda ya zama daidai da fanta Ingila miliyan 5,300,000.
Tashi hankali. Ka ji wannan kuɗi?
Ai shi ne.
Shi ko wannan kare ya aka yi tsada haka? Menene wannan?
To shi wannan karen an ce kare ne da ba a taɓa ganin irinsa ba, ana ganin shi ne irinsa na farko. Wato yana da sirkin kare da dila. Wato watakila an yi barbara ne tsakanin karya da dila haka, eh, sai aka samar da shi.
Ko kare da dila? Eh.
Sunan shi Kada Bom Okami. Yanzu yana da watanni 8 kenan a duniya, kuma yana da tsayin inci 30 da kuma nauyin kilogiram 75. Ka ji ya fi wani mutum nauyi kenan fa.
To A to a lalle dai kam.
Kilogiram 75 fa.
A ya fi mutane irinmu da yawa nauyi. To amma wannan in kama da dilan yake, ai na ga akwai ma waɗansu da wasu lokaci suke ajiye dila.
To ka dai gashi nan.
Eh, gashi nan ka ga fuskan shi ta ɗan sha bamban da ainihin karnuka na da aka saba gani.
Ta ainihin karnukan da aka sani. Sannan kuma gashi da tsayi da kuma
Kuma sunan shi Kadabam Okami kenan ko?
Eh, haka shine sunan da ake samu shi kenan. Kaga ainihin wanda ya saye shi, shi kuma sunan shi ana kiran shi S Satish.
Eh. Eh, to lalle me wannan kare ya more, ya yi kuɗi kenan.
Mutumin Indiya ne. Eh, wani attajiri ne na ƙasar Indiya, kuma shi ɗabi'arsa ce son karnuka da kuma tara su.
Mm. Ka san akwai mutane da kamar yadda wasu suke son mage, to haka wasu suke son karnuka, sai ka ga sun tara su da yawa.
Karnukan mm, eh, eh, to shi ko baya ga haka shi ta abin da yake sha'awa shine tara karnuka waɗanda ba irinsu a duniya.
Irin waɗanda da wuya ka ga irinsu kenan.
Eh, attajiri ne. To domin ba wannan ba shine karon farko da ya sai irin wannan kare mai tsada haka ba. Ko a bara ya sau wani kare wanda yake da kama da dabban nan da ake kira panda.
Na gane.
Shi kuma ya saye shi ne a kan kuɗi fam miliyan 3 na Burtaniya kenan.
To shi in ya tara su ko kallon su yake yana zama yayi ta kallon su kawai?
A'a, shi ma yana kasuwanci da su ne. Ai ya faɗa da aka yi hira da shi da jaridar The Sun ta Ingila ta yi hira da shi, sai ya ce ai ya sai karen wannan karen ne domin yana sha'awar karnuka kuma yana son ya mallaki karnuka waɗanda ba irinsu kuma ya riƙa kai su ƙasarsa ta Indiya.
Mm.
Eh, kuma shi kuma yana samun kuɗi daga waɗannan karnukan domin ya ce wasu kan je a wani katafaren gida na ƙasaita inda yake ajiye waɗannan karnukan domin su gani.
Mm. Wato suna zuwa kaman su kalla kenan ƙila su biya kuɗi su kalla.
Yawon buɗe ido, eh, su ma su biya kuɗi. Kuma ya ce abin da yake caji shi ne yana cajin fan 2,600 zuwa fan 10,000
Mm, wai.
idan za a je a yi zagayen wannan gidan nashi inda yake ajiye waɗannan karnuka. Zagayen yakan kama daga minti 30, shine fan 2,600, har zuwa awa 5.
Mm. To ka ji fa. A, a, a.
Awa 5 kuma za ka biya fan 10,000.
Fan 1,000.
Wanda fan 10,000 kila idan ka buga za su ta sama naira miliyan 20 nake tunani na Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
To
Gaskiya a'a, to eh lalle ya san hanyar da yake bi ya maida kuɗin shi ƙwarai da gaske.
ya san inda yake fanshe kuɗin shi, ka san akan ce wanda ya ƙona rumbunsa to ya san inda toka take tsada.
Ya san inda toka take tsada. Ƙwarai.
To shi ne ya ce ai mutane ma na zuwa su ma masu sha'awar karnuka ko ganin karnuka waɗanda ba kasafai ake ganin irinsu ba a duniya, su ɗauki hotuna da karnukan kuma watakila su yi wasa da su da makamantansu.
Mm. Mm.
Ke.
To bari mu je ga labarin shi kuma wani ɓarawo da wata kotu ta kama shi a Birtaniya kenan da laifin sace muce tukunyan bahaya kenan ko kuwa inda ake zama ana dai bahaya.
Na'am. Eh, kamar wanda ake toilet seat kenan.
Yauwa, toilet set.
Yauwa, muna iya cewa masai na zamani kenan.
Yauwa, masai na zamani mai amfani da ruwa.
A'a, a'a, saboda ya rasa abin da zai sata sai masan zamani?
To shi ai wannan na musamman ne.
To,
Ai nan masai ne na zinari.
Ah, dole.
Masai ne na zinari.
To.
Ana maganan cewa shi kuma wannan masai na zinari wato ya kai kuɗi idan aka ƙiyasta ƙimarsa wato kimanin fan miliyan 2 da dubu ɗari takwas.
Wai wai. Tashin.
Shi wato ƙimarsa kenan.
Eh, eh. Yurin.
Kuma shi mutumin saboda ƙarfin hali wata fada ce mai dogon tarihi a Birtaniya.
Eh. To wato ba ma wani gidan mai kuɗi ba ne, fada ya je fada.
A nan ya je ya sace. A fada ce ya je ya sata.
To ka san Ingila ƙasa ce ta sarauta.
Ƙwarai da gaske. Ana ce ma fadar wato Blenheim Palace.
To.
A nan ya je ya saci wannan shi masai na zamani na zinare kenan.
To fa.
Kuma asali wato kafin nan shi ya kasance yana yin aiki a wannan wurin.
Yawwa, dama shi ne so in tambaye ka ta yaya ya san akwai masai na zinari a cikin fada tunda ba wuri ne inda kowa ke zuwa ba.
Eh. Ya san yana aiki a wurin. Har ma ya ga masan ya bayyana ma cewa a wannan masan ai yana da daɗi.
To. To ya hau kenan.
Ya ɗana.
To fa.
To shi kenan ai kuwa da ya je washe gari ya je ya tattaro wasu 'yan mutane da abokan shi.
To.
Suka zo da su sifanu da wane ne da sauransu dai suka fasa taga suka shiga suka kwance wannan masan.
To.
Suka kwance shi suka gaba da shi cikin minti 5 suka gama aikinsu.
To fa.
To amma matsalar ma da suka samu shine sai ruwa ya ta kwarara a ciki bayan sun cire masan.
Sai aka yawwa dama in ka facce ai dole sai a ruwa ya ta zuwa.
Eh, yauwa. To suka fizge wannan masai na zamani suka arce da shi.
To.
To matsalar dai ita ce har yanzu ba a iya gano masan ba.
To.
Saboda ana tunanin cewa sun kaman farfasa shi ne sun saida.
Eh, sun watakila ko sun narkar ko kuma sun saida gutsure-gutsure na tunda zinari ne.
Eh. Sun saida gutsire-gutsire na shi ƙwarai da gaske wannan masai.
To kai lalle.
Ƙwarai da gaske. Kuma shi wannan mutumi da aka kama da laifi duka duk matashi ne dai haka ko za a ce ya ɗan fara girma shekara 39.
Eh.
A kotun da ta yanke mishi a nan yankin Oxford Crown Court ake magana.
A wannan ai babban mutum ne.
Ita ce ta yanke mishi.
Ya tasamma 40 babban mutum ne.
Eh, shi ne su suka aka yanke mishi hukunci.
To hukuncin hukuncin shekara nawa kenan aka yanke masa?
Eh, tukuna ba a riga yanke mishi hukuncin shekarun ba, an kama shi dai da laifi, yanzu an same shi da laifi.
Eh, an dai same shi da laifi. Eh, ka san a irin waɗannan ƙasashen za a sanar cewa an same ka da laifi, amma kuma watakila sai bayan wata ɗaya ko wata biyu alƙali zai sanar da hukuncin ya sanar da hukuncin da ya yanke a kan wannan batu.
Yauwa. Sai a zo a yanke hukunci. Ƙwarai da gaske. Eh, kuma ka san ta yadda aka gano su saboda wannan kyamarar CCTV ta gansu.
To, eh, kyamarar tsaro kenan.
Eh, eh, su ba su irin dabarar nan da ɓarayi suke yi ba su fashe ta ko su rufe.
Su fashe ta ko su rufe ta. Eh.
To.
To da ke kai maganar sata, ni ma labari na gaba ya shafi sata ne. Nan kuma a Amurka ne, 'yan sanda ne ke neman wasu mutane guda huɗu waɗanda suka sace wani mai mai tsadar gaske.
Man shafawa ko na mota?
Eh, man, eh, kamar irin mai ne dai da ake kira CBD oil. Mai ne da ake samu daga, da ake yi daga tabar wiwi. Kuma shi wannan man ana amfani da shi wajen magunguna da yawa.
To, eh.
Kamar an ce ana amfani da shi wajen maganin farfaɗiya.
Mm. Okay.
Ana amfani da shi wajen maganin tsananin damuwa, wato depression kenan, da kuma sauran firgicewa haka irin anxiety.
Mm. Na gane.
To an ce duk ana amfani da wannan man wajen maganin eh.
Wajen magance shi, eh.
To kuɗin kwalbar man da suka sace dala 400 ne.
Mm.
Amma kuma a yadda suka yi satar shi ne ya fi jan hankali.
Mhm.
Ka san abin da suka yi amfani da shi? Kasa.
Kasa? Maciji ɗin nan kasa?
Mm, eh, maciji suka yi amfani da shi, macizai guda biyu.
Mm. Suka hahhaɗiye man ko kuwa?
A'a, su huɗu ne suka shigo.
Mm.
Guda biyu daga cikinsu suna riƙe da macizai.
Mm.
Su kuma guda biyu ba macizai a hannun, suna riƙe da wayoyi. To shi ne sai su waɗannan su biyun suka je suka nuna wa shi mai fakon shagon kashiya, suka nuna mai macizan ya gani.
Suka nuna mishi maciji.
Ka gani?
Eh.
Ka ga ga gudanan da maciji, ga gudanan ya riƙa ya nuna ma shi.
Shi mai ajiye kuɗaɗe kenan na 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 kanti.
Eh, eh, shi mai ajiye kuɗaɗe shi yana nan yana kallon ikon Allah, me ya aka yi, me za su yi da maciji haka?
Eh.
Me zai da maciji? To ashe su sauran biyun suna can suna satar kwalaben man na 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 na, na CBD.
Suna ta wabce kwalaben mai. Mm, to wannan za mu ce sun yi fashi da maciji kenan?
A fashi da maciji ne
Ba fashi da makami ba.
suka yi. To sai bayan an gama Sai aka zo aka duba kamar tsaro kamar da muke magana.
Mai.
Sai aka ga ashe tare suka zo, kaga motar sunan da suka yi parking.
Eh, ga ta nan kuwa.
Eh, ga ta nan. To su kuma biyu suka zo suka nuna ma kashiya macizai.
Biyu suka je suka yi sata.
yana kallo Suna cewa ɗan taɓa kila ya gani baya komai, amma an ce irin macijin nan ne wanda bai an ce baya lahani shi wannan nau'in na ƙasa ɗin.
Kasan, eh.
To shine suna nuna mashi wataƙila ya ɗan taɓa ya gani ko me, har waɗancan suka je suka saci wannan man.
Eh, ka ga wannan yawanci ɓarayi sukan yi irin haka, sai su yaudare ka a ja hankalinka wani ɓangare sai a yi maka sata wani wuri.
A ja hankalin kanan sai a yi maka a yi maka lahani wani ɓangare ƙwarai da gaske. To ka ji da yadda waɗannan suka saci
Suka yi fashi da maciji.
Fashi da maciji, kuma wannan ya faru a wani shago ne da ake kira Citgo Store da ke garin Madison County a jihar Tennessee ta ƙasar Amurka.
Kenan. To ko me za su yi da man, Allahu alamu.
To ba mu sani ba, wataƙila suna da wani mai farfaɗiya ne kuma ba su da kuɗin sayan man.
To daga batun sata, Haruna, ina ga bari mu je na mutuwa.
To.
Duk da dai ba a mutum ba.
To.
Wato wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce a ƙasar Bulgaria da ake kira Arda Kardzhali.
To. Na'am.
Ai kuwa in gaya maka sai ta karrama a ce wani daga cikin tsofaffin ɗan wasanta kenan da sunan cewa ya mutu.
To. Aka yi irin shiruɗin nan na minti ɗaya.
Alhali kuma bai mutu ba. Ka san ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sukan yi haka yawanci idan wani mai tasiri ko wani mai ruwa da tsaki kamar ɗan wasa ko wanda ya mallaki ƙungiya haka ya shuɗe ya rasu.
Ɗan wasansu To in za a buga ƙwallo sai a ce a yi shiru na minti ɗaya.
Yawwa, sai Yawwa, a shiru, a ɗan zo a yi da'ira.
Domin A tuna da shi.
A shiru na minti 1 haka.
Na'am, eh.
To wato Haruna, ita wannan ƙungiya mai suna Arda Kardzhali ƙungiya ce da take buga.